Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin kanun jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM a wayewar safiya wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Afrilun shekarar 2024. Shirin kanun jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda ke cirowa masu bibiyan wannan shiri tare da kallon mu kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook labaran da suka fice. A gefe guda kuma masana kan shigo cikin shirin domin yin fashin baki game da sharhi dangane labaru da dama da jaridu suka wallafa a matakai daban-daban. Abubakar Sadiq ni zan ja akala gabatar da wannan shiri a wayewar safiyar wannan rana ta Laraba. Tuni ma dai muka ciro muku labaru da dama da jaridun suka wallafa a matakai daban-daban, kama daga daren jiya zuwa wayewar safiyar wannan rana ta Laraba. A bisa al'adar wannan shiri, mukan karanto jerin labaran da kuma jaridun da suka wallafa su, kana ma dai mukan bi ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka fi kowane jan hankali mu ba da damar ganin an faɗaɗa a matakin fashin baki tare da sharhi. To, labari na farko kai tsaye da muka ciro masu sauraro daga shafin RFI da ke cewa hukumar yaƙar rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe a Kano ta sanar da wasu sabbin tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa da kuma almundahana kan tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje. Wannan labari kai tsaye shafin RFI ne ya wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba da ke cewa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce gwamnatin tarayya a baya-bayan nan ta kuɓutar da mutane sama da 1,000 daga hannun 'yan ta'adda ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Wannan labari kai tsaye shi ma shafin RFI ne ya wallafa. Labari na gaba cewa yake 'yan bindiga sun kai sumame a garin na Alma a yankin ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina, inda suka ƙona gidaje suka kuma sace mutane, galibi mata har da masu juna biyu da ƙananan yara, da wani wanda 'yan bindiga suka taɓa sare masa hannu da ƙafa bayan kashe wani mai unguwa. Wannan labari shafin BBC ya wallafa shi. Labari na gaba cewa yake yi gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da motoci masu sulke 10 domin yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu ta'addanci a jihar ta Katsina. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa shi ya wallafa wannan labari. Mun je ga labari na gaba da ke cewa majalisar dokokin jihar Kaduna ta kafa kwamitin binciken kuɗaɗen da gwamnatin Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Katsina a Kaduna, a gafarce ni, a kai tsaye ta kashe, kamar yadda shafin Daily Trust ya wallafa wannan labari. Kazalika ma dai wani makamancin labarin cewa yake tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya na ci gaba da biyan tallafin mai, wani abu da ya ce 'yan Najeriya da dama ba su sani ba. Wannan labari kai tsaye shafin BBC ya wallafa. Kana ma dai wani labarin makamancin wancan, a tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kori duk wanda ya gaza aiki tukuru a gwamnatinsa, kamar da jaridar Leadership ta wallafa wannan labari. Labari na gaba kuwa cewa yake rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta ce nan gaba kaɗan za ta gurfanar da mutanen da ta kama bisa zargin fafutukar kafa ƙasar Yarbawa a gaban kotu. Wannan labari shafin TRT ne ya wallafa shi. Idan muka dangana ga taskar ƙasashen ƙetare kuwa, a yayin da Isra'ila ke nazarin yadda za ta mayar da martani kan harin da Iran ta kai a ƙarshen mako, Amurka ta bayyana cewa babu ruwanta idan har ƙasar ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji. Wannan labari shafin RFI ya wallafa shi. Waɗannan da wasu ƙarin labaru da za mu ci gaba da lalubawa a majiyoyin masu tushe na ƙunshi a cikin wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske na kanun jaridu, wanda ne Abubakar Sadiku kamar sanarwa ta gabata zan ja akalar gabatarwa. Wanda ka kallon mu kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook, ina tare da malaman fashin bakin namu da aka saba cin muryoyinsu a ranakun Laraba, Malam Suleiman Ɗandago tare da ambasada Taru Suleiman Karaye, wanda za su bi labaran daki-daki su faɗaɗa su a matakin fashin baki tare da sharhi. Bari mu fara da Malam Suleiman. Barka da wannan safiya ta Laraba, a yau masu sauraron musallama.
Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, ambasada, a yau masu sauraro lafiya.
Masu sauraro, barkamu da sallah da fatan mun dawo lafiya.
A san shirinmu na musamman ba mu ji motsi da kuma gudunmuwar ambasada ba, amma ka san abubuwa sun yi yawa.
A ya dan ba da uzuri.
Eh, shine sai ai abubuwa sun yi yawa. Eh, amma dai yanzu mun baza kuma mun kuma lalubo shi.
Eh.
Malam Suleiman, lalubo ne aka koko da ni na kawo kaina.
A yanzu dai an koma, an dawo, an sha ruwa, an koma aiki kuma yanzu.
regular program.
Eh, amma dai da rabi lalubowar, rabi shan ruwa. Ko ba haka yake ba?
Ai duk ɗaya ne dai.
To Malam Suleiman, ai ban ga ka zo min da barka da sallar da Abubakar Sadiq Ko?
Kuma ka ga babban yaya ne Malam Suleiman.
Duk ɗaya ne dai.
Barka da sallar da shi Abubakar Sadiq ya bayar
Malam Suleiman,
Na ranar
ranar Litinin.
Ambassador.
Na?
Kuma shi Malam Suleiman babban yaya ne.
Ai baka fanshi kanka ba tukuna.
A'a, kwana nake so.
Oh, kana. To masha Allah.
To ga labarin da ya daki daki. A bisa al'ada dai mukan ba da dama idan akwai ɗan kiraye-kiraye, tsokaci ko kuma jan hankali ga al'umma ko ministoci, in kuma babu sai mu ɗora.
Na.
Malam Suleiman, ambassador.
Mu je.
To bari mu kalli labari na farko daga matakin jihar Kano, daga shafin RFI. A bisa al'adar shirin dai mun zayyano labaran da kuma kafofin da suka wato wallafa su. Hukumar yaƙar rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe a Kano ta sanar da wasu sabbin tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa da kuma almundahana kan tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado, binciken ya gano yadda aka karkatar da naira biliyan 51.3 daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa wasu asusun ajiya na zamanin gwamna Ganduje. Da yake magana a wani gidan talabijin da ke ƙasar nan, shugaban hukumar Muhuyi Magaji ya yi zargin cewa gwamnatin Ganduje na cire naira biliyan 1 duk wata daga asusun gwamnati kafin wa'adinsa ya ƙare a watan Mayun shekarar 2023 da sunan gyaran tituna, amma sai a karkatar da su zuwa ga masu gudanar da harkokin canji na Bureau de Change a turanci. Ya kuma bayar da misali da wata shari'a da ta shafi naira biliyan 4 da aka tura wa wani kamfanin noma daga asusun ajiya na gwamnatin Kano. Gwamnatin jihar ta ce za ta gurfanar da Ganduje tare da matarsa da ɗansa a gaban kuliya bisa zargin karkatar da kuɗaɗe da sunan yi wa jihar Kano aiki, kamar yadda shafin RFI ya wallafa wannan labari. Bari in ji mahangar wato Malam Suleiman da Guna san za a faɗaɗa da wasu batutuwa ma da suka shafi wannan labari da ke ta bullowa a kwanakin baya, duka dai a matakin jihar Kano.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. Wato shi irin wannan labarin labari ne wanda yana da buƙatar fashin baƙi a lokaci guda ba mai zurfi ba.
Na'am. Na'am.
Dalili shine duk abin da aka ce ana bincike ko ana zargin kaza ya faru, to amma shi kalmar binciken ko zargin kaga bai tabbatar da abin da ake ƙoƙarin tabbatarwa ba har sai an kai ga hukumar da take da alhakin tabbatar da shi ko kore shi. Wato ni a fahimta ta, fashin baƙin da ya kamata ni a ta personal fahimta ta dangane da ire-iren irin waɗannan labarukan, fashin baƙin da ya kamata mu yi shine, wato ya kamata mu kalli makomar ƙasanmu. Shin daga 1990 ko kuma daga 2003, lokacin da aka fara aka yi zaɓe na biyu da ake da'awar an dawo demokuraɗiyya, domin da'awa ce. Daga lokacin da aka ce an dawo demokuraɗiyya, domin zaɓen farko 1999 ba wani magwaji. To amma da aka dawo 2003 aka gama zangon farko, za a shiga zango na biyu, akwai waɗanda sun haɗi, waɗansu sun koma. To tun daga sannan aka soma samun dambarwar siyasa tsakanin gwamnati mai tafiya da gwamnati mai shigowa. To abin tambaya a nan, daga shekara ta 2003 har zuwa yau, faɗa min tun daga gwamnatin tarayya har zuwa jihohi, har zuwa ministoci, har zuwa kwamishinoni da waɗanda suka riƙe madafun iko, waɗanda tuhuma da bincike da zarge-zarge ya biyo ta kansu, faɗa min ƙwaya ɗaya wanda yi tasiri ko aka yi nasara a kansa. Ƙwaya ɗaya tak ta faɗin Najeriya, ba wai iya jihar Kano kurum ba. Bari in baka misali. Shugaban majalisar dattijai na yanzu Akpabio, da yana gwamna, bayan ya tafi ya gwamna, zargi na almundahana na biliyan nawa aka yi masa. Bayan ya bar gwamna an masa wannan tuhumar fa, ba a fa binciko komai ba, ga zarge-zargen suna nan. Ya tafi aka bashi mukami a hukumar Niger Delta.
NDDC ba.
Nan ma da shi da wani babban Manajan darakta na ma'aikatar suka sake rubda ciki da dukiyar ƙasa.
Manajan director.
Majalisar ƙasa ta kirawo kan a bincike almundahanar. Gaya min tun daga ran da aka yi wannan, faɗa min menene makomar abin da ya faru. Bilhassali ma kaga shi, kaga yanzu inda ya ƙare da irin mukamin da ya ƙare da shi. Barin ƙara ma na biyu, James Ibori. Kana nan ƙasar ya yi gwamna ya gama, aka zarge shi da zargin almundahana da dukiyar ƙasa, dukiyar al'umma. Aka kai shi kotu aka wanke shi, yana zuwa Ingila suka kama shi. Duk zarge-zargen su shari'a, hukumomin shari'a na Ingila suka tabbata masa, aka kama shi aka ɗaure shi. Ire-irensu suna nan da yawa waɗanda in za mu ta ka ƙaraci wallahi ma in totality shugaba Buhari kafin ya bar mulki da ya da zangonsa na biyu, inda za ka tuna sai da ya fito ƙarar ya faɗa ce gwamnoni su ne annoba a ƙasar nan. Kuma ba wanda ya fito ya masa inkari. Ina jin daga cikin wanda ma suka yi ƙoƙarin su magana akai wannan gwamnan Benue ɗin, Samuel Ortom, wanda ya tafi. Suna daga cikin wanda ma yake ɗan yi wa shugaba Buhari raddi. Amma akan wannan kalmar da Buhari faɗa kan cewa gwamnoni su ne annoba, ba wanda ija. Ko ba wanda izo da wani fact, ba wanda izo da wani cogent fact akan cewa ƙarya ne abin da shugaba Buhari faɗa. Wannan kuma ka san ƙwaƙwalwa ma ba ma za ta daba ce shugaba Buhari wanda yake jagorantar ƙasar, treasury ɗin ƙasar, wanda shi ya san duk wata me ake rabawa. Ko ba haka ba, a ƙarƙashin ofisinsa ne yake, yana da record, ya fito ya faɗo wannan kalmar wannan yi masa inkari, to ai ban san hujjar zai dogara da ita ba. Domin ni nake baka abu, na zo na ce baka kyauta ba, baka amfani da abin yadda ya dace. To idan ni da nake bayarwa an ce ƙarya nake, to faɗo wanda zai iya justifying abin da ake zargin ka da shi. So kaga ba wanda iya kawo wani hujja mai ƙarfi akan cewa gwamnoni ba su ne annoba matsala a ƙasar nan ba. Zo ni a ra'ayina personally, ni ban yi da kurin gwamnoni su ne kaɗai matsala ba. Ita ma gwamnatin tarayya, duk wanda ke shugabanci a kowane zamani, shi ma fitina ne, shi ma annoba ce a ƙasar. Dalili shine, ya za a yi a rayu a ga wata ƙasa a ce wai akwai wani yankin masu tafi da iko a ce su ba wata doka da take iya taka musu burki. Me amfanin gwamnatin tarayya da take a ƙarƙashin ikonta ne ake raba tattalin arziki? Ba za a samar da wani tsari wanda shugaban ƙasa yana da hurumi da iko wajen ganin cewa wannan rabon tattalin arzikin da ake dole gwamnoni su tafi da shi da ya dace ba? Bari in baka misali, kaga rashin wannan abin da na faɗa shi ya haifar da gwamnoni sun shiga suka juya dokar ƙananan hukumomi. Ana kallo maganar menene account, joint account nan, ana kallo yanzu duk Najeriya ba wanda ya isa yi magana. Abin tausayi wani lokacin, abin takaici, sai kana magana da lauyoyi su ce wai ba wanda ya fi ƙarfin doka. Bayan ga mutan da suna karere doka, sun rugurguza doka, na kallon su ba da za a yi da su, wani kuma ya riƙa cewa wai da awar wai ba wanda ya fi ƙarfin doka. Ba dai a Najeriya ba, kawai sai dai mutum ya faɗa dan ra'ayinsa kenan. Kamar ni ayo ai iri na zaune gari banza, mu ne kurin doka take aiki akan mu.
Akwai waɗanda suka fi ƙarfin
Ni ne yanzu nan an ga dama ya zo a kama ni. Kuma a kai ni gaban kotu in ba ya saba ba za a bani dama in faɗa ba. Amma ga mutane ai na kama masu sunan waɗansu yanzu wanda duniya ta sani ba ƙage aka yi ba. Me aka yi musu? Shi shugaban majalisar dattijai yanzu ba ga mukamin da ya kare da shi ba, ina tuhume-tuhumen da ake masa. Kana gani fa saboda lalacewa ta shugabanci da jagoranci a ƙasar nan, mataimakin shugaban dattijai na ƙasa ya yi abin Allah wadai a duk faɗin duniya, wanda ko ina aka yi wani abin Allah wadai ne, amma 'yan majalisar ƙasar nan suka rubuta takarda zuwa ƙasar a Ingila da ana zargin sun ɗauki yaro sun je za a cire masa koda a sa wa ɗansa.
Wancan lokacin kenan.
Kana ganin me ya faru? Solidarity suka yi fa, duk da munin abin da ya aikata kan cewa a sassauta masa a sake shi. Sun ɗauka irin Najeriya ne. Mai mawadaci shine shi fi ƙarfin doka, talaka kurin doka za ta hukunta. Ka saci tiriliyan guda a sake ka, a sallame ka, a ba da belinka a miliyan 50. Kuma talakan da ya ɗauki kaza ko ya zo ya saci magi, shi kuma ɗaure shekara 3.
Ko akuya ba.
Ko akuya. So ni abin da sa na ja wani dogon sharhin ta nan shine, ni a fahimta ta personally, binciken baya haifar da ɗa mai idanu. In ka cire daga 2003 da na faɗa maka zuwa yau, ba inda aka yi binciken i nasara. Sau ɗaya ne a gwamnatin jihar Kano lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya kafa Committee of Inquiry na wannan na AT Badamasi, akan tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso da Igada, wanda aka yi masa white paper.
Judicial Commission of
Banda wannan, ba wai a da kuɗi ba, ko magana white paper tun Najeriya faɗa gwamnati da aka yi masa. To me ranar binciken? Kaga bincike ne wanda yake daɗa ɗumama zuciyar talaka. Bincike ne wanda yake harzuka tunanin ɗan adam, yake sa mana ciwon zuciya da ciwon sukari. Domin me? Ai magana ta gaskiya, saboda ga billions of naira an ɗiba an kashe a banza a wofi, wanda ya saba wa doka. Amma 'yan siyasa, kamar da na sha faɗa, 'yan siyasar Najeriya jam'iyyar su ɗaya ce, Treasurer Najeriya shine jam'iyyar su. Duk wanda ya hau, ba wanda yake ƙoƙarin itona asirin wani. Yanzu dai ga abin mamaki in ƙara ma na kwana-kwanan nan, Abdul Ningi, ana magana tiriliyan 3 da wani abu.
Da ɗigo bakwai.
Amma an waye gari kowa ya ja baki ya tsuke. Wannan bawan Allah an sa masa karan tsana. Kar ka manta, Kofa a garin nan shine wanda ya fara fitowa ya faɗi wannan, ya rantsuwa, ya faɗi duk abin da ake yi.
Na gama Takwas ko?
Ƙarshe kana gani abin da ya fi komai buga tunani, duk wanda ke da a wajen dimokuraɗiyya ko siyasa, inda za gano wannan dimokuraɗiyya ƙarya ce, ba wani magana siyasa a ciki, yaudara da cuta ne a ciki. Jam'iyyar da Kofa yake ciki a garin nan ta jagoranci antifati don a kada Kofa. A nan garin aka yi, aka nuna shi ƙararai fito yana durƙusa shugaban jam'iyyarsa a matsayin legislator fa, me yawa al'umma doka, ya durƙusa shugaban jam'iyya, wai shugaban fati kuma. In ana maganar dukiyar ƙasa da shugabanci a dan al'umma da adalci, ai shugaban jami'a ba in aka yi zaɓe a gama, shugaban jami'a an aje shi ya koma cin ba su yan kwangilolin su samu abin da za su samu, amma tafi da dukiyar al'umma ake magana, ba wai magana fati ake ba. Saboda kana gani fa irin matsalar da ke ba da haka ni a ra'ayina da fahimta ta, binciken sai dai ya ƙara ɗumama mana zuciya, ya ƙara mana hawan jini, domin ƙarshe ba zai haifar da ɗa mai idanu ba. Mai ɗa mai idanu ba wanda za a kai shi kotu ya karɓi hukuncin abin da inawa da dukiyar al'umma, saboda Treasurer Najeriya shine jam'iyyar 'yan Najeriya, shugabannin Najeriya ko kuma shugabannin siyasa na Najeriya. Treasurer nan shine party ɗin su, daga ba wanda zai da fallasa alhakin wani. In ma an yi grudges ne kurin na siyasa kafin wani lokaci a da a haɗi.
Bari na shigo da Malam Suleiman, Ambassador Tahir Suleiman Karaye dangane da wannan labarin.
Malam Abubakar Sadiku, idan ka kalli a wannan dambarwa ta gwamnatin jihar Kano da shi tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, wato ba wani abu ba ne da ba a yi tsammani ba. Abu ne da aka yi tsammani saboda akwai tsananin adawa a tsakani. Ka san a Najeriya abinda 'yan Najeriya suka yi imani shine duk lokacin da ka ji ana bincikar wani, kowane ne shi, kuma koma wanne irin laifi ya aikata, to akwai takun saƙa ne tsakanin shi da mai binciken. Ba wai ana ɗora abin ba ne akan ainihin gwadabe na gaskiya dan Allah dan a fito da gaskiya.
Da ka goya wannan labarin ma da na
Eh, zai zo. Ai, El Rufa'in shi ma nashin zama sa ne daban dan
da ka goya su tun da tafi su ɗaya.
Yawwa, ka gane?
kusan labaru uku ne to.
So ka gane ko? Idan ka duba kamar misali yadda Malam Suleiman ya ɗan taɓo, in ka duba tun daga 2003 akwai irin waɗannan zarge-zarge da aka yi wa shugabanni daban-daban na almundahana da dukiyar al'umma. Amma ƙarshe in ka ɗauki ƙasar gaba ɗaya ka dawo jihar Kano, sai ga cewar babu wani abu da yake faruwa ba ce daga ƙarshe abin ya zama kamar wasan kwaikwayo. Zan iya tunawa farkon bayan zuwan Abdullahi Umar Ganduje, shi ma bayan ya karɓi gwamnati daga hannun Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
2015.
An yi zargin cewar in ka dubi report na kwamiti na Na wannan na deputy gwamna Hafiz Abubakar, wanda ya fito da cewar a mafi akasarin yara da aka tura su karatu
Transition.
ƙasashen ƙetare
daga a shekarar ƙarshe da gwamnatin ta tafi, an fidda kuɗin shekara 4 amma shekara ɗaya aka biya, wanda gwamnatin ta kasa yaya za ta sake fidda kuɗi, domin a gwamnati ba a fidda kuɗi sau biyu ba akan matsala guda ɗaya. Ɗaya kenan. Na biyu, an yi allegation akan cewar a daidai wannan lokaci a kowace daga ko asusun kowace local government sai da aka fitar da naira miliyan 70 70 sau 44, wanda aka yi zargin cewar an je an yi harkokin siyasa ne da su. Sannan bayan haka an yi maganar cewar an ba da kwangiloli na kilomita 5 5 a ƙananan hukumomi 44. An karɓa duk percentage ɗin, amma babu local government guda ɗaya da aka gama wannan aiki. So kaga misali, duk idan ka ɗattaro waɗannan abubuwan ka haɗo, sai ga cewar me aka yi akan waɗannan abubuwan? Babu abin da Eh, Ka gane ko?
Lokacin shi Ganduje.
Ba abin da aka yi. Ƙarshe dai kamar da Malam Suleiman ya ce, haɗawa suka yi bayan kila an samu wani ɗan sulhu, suka binne, aka cuci jama'a. Domin dukiyar jama'a ce, abin da ya kamata a taimaki jama'a ne ake zargin wani ya yi kwana da shi, wanda maimakon a tsaya a yi bincike, idan da gaske ne a karɓo wa mutane wannan haƙƙi nasu, a ɗora ko kuma a zuba wannan dukiya yadda za ta yi aiki, wannan abin bai yiwu ba. Idan ka zo maganar ita wannan ƙara, wato kamar shi ma mai girma gwamna, kamar shi ma Judicial Commission of Inquiry ya kafa ko? Yawwa, to kaga shi wannan Judicial Commission of Inquiry dama alhaki ne na gwamnati, za ta iya kafawa da sauransu da sauransu. To har kullum baka cewa abin da ba a yi baya ba kada a yi shi a gaba. Ka gane ko?
Na.
Wato ma'ana dan jiya ba a yi daidai ba baya nuna cewar yau kada a daidai.
Na.
Amma kullum abin da muke emphasizing ga gwamnati, musamman wannan gwamnatin tun farkon shigowarta, shine objectivity.
Na. Na.
Ita barna sunanta barna, ko Mr. A ne ya yi ta, ko Mr. B ne ya yi ta, ko Mr.
Ko wane, ko wance, ko ma waye.
C ne ya yi ta. Ba zai yiwu ba in dai kana da niyya mai kyau, Mr. A ya yi barna ka kau da kai, Mr. B ya yi barna ka kama shi. Wannan shi ake cewa injustice.
Rashin adalci.
Rashin adalci. Kuma duk lokacin da za a yi rashin adalci, to shi wannan da zai rashin adalcin ba zai samu taimakon Allah ba. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka kafa, ka yi abu bisa gaskiya da tsoron Allah da adalci. In ma baka tsoron Allah, wato ka yi balancing in kana so ka tabbatar da gaskiya. Mun yi wannan maganar lokacin da aka zo da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo yana rushe-rushe, ya rushe nan, ya tsallake can, ya rushe can, ya tsallake can. Muka ce ba zai taɓa babu adalci.
Kaga babu adalci a ciki
Muka ce ba zai yiwu ba. In dai a haka za a tafi, to Allah ba zai taimake shi ba. Dole ne idan ka tashi yaƙar barna ɗaya, barna biyu, barna uku, ka bi su a layi, kowace ka kwabɗe. Ko kuma in baka kwabɗe su ba, ka nuna rashin adalci, su za su juyo su kwabɗe ka. Kuma abin da ya kusan ya faru kenan, Allah ya kiyaye, amma ina fatan sun koyi darasi.
To, ga wanda suka riske mu a wannan gaba.
Kuma Malam Sadiq, Bari in ƙara wani abu guda ɗaya. Akwai ƙa'ida ta rayuwa da masu ilimi suke cewa kullu amrin la lillahi fa akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba a sa Allah a cikinsa ba, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai an yi da na sani a ciki. So ka a matsayin mu na musulmi a jihar Kano, ya kamata kowane irin wahami ya fita daga cikin ƙwaƙwalwa da zukatan shugabanninmu. Su sani Allah yana nan baya bacci. Duk abin da yake faruwa, in an mana dabara a zahiri, to huwa ya alamu sirra wa akhfa. Allah ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke sirri, kuma inna rabbaka labil mirsad.
Haka.
Ka'ida ce, kwana shekara 4 ne ko 8 za su wuce. Yanzu duk abin da aka riƙe akan Gwamna Ganduje, yan midiya su shiga su kare shi, su faɗi kaza, su faɗi kaza, a yarfe, a kage, a abin da bai ba. Yau kalli maganar da ake saboda kaskanci, wasu sun je sun an sa an kore shi ma daga ward ɗinsa na jam'iyya. Kamar ba ka allami ga Nabil Ams, kamar ba shine jiya gwamnan da sai ya ce ai za a yi ba.
Amma sun fito sun karyata, sun ce shugabanni ne na
A'a, misali.
Shakka babu.
bogi ko?
To yanzu ina kana tsammanin lokacin da Luda yake kan do akwai wanda isa fito i wannan
An yi haka.
Ba zai yiwu.
ko na jabin ne?
Ba zai yiwu.
So daga wannan abu ne muke kira ƙarshen lamari ake kallo in ana shugabanci. Ya kamata shugabanni su kallo wanda suka gabace su, ya ƙarshen su izo, saboda kar su haɗa cikin irin abin da suka haɗa.
Ga wanda suka riske mu a wannan gaba, Abubakar Sadiq kai tsaye da ke jan akalar gabatar da shirin Kanun Jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio a cikin al'umma. Sakonnin ku na ta shigowa a kafar sada zumunta na Facebook. Kafin mu ja labulen shirin, za mu duba yiwuwar ganin mun ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a kafin wannan haka yake.
Okay.
A duba da sakonnin, gwargwadon yadda ya samu da suna da yawa, amma dai kai tsaye akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shiri tare da malaman fashin bakin namu a lalube mu a kafar sada zumunta na Facebook kenan akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye.
Gwargwadon yadda ya samu ba, don suna da yawa.
To makali labari na gaba wanda shi ma dai yana da matuƙar jan hankali. Za kuma mu so mu ji mahangarku a matsayinku na malaman fashin bakin namu. Mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin tarayyar ƙasar nan A baya-bayan nan ta kuɓutar da mutane sama da 1,000 daga hannun 'yan ta'adda ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Ribadu ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi malamai da ɗalibai 22 na Jami'ar Gusau da ke jihar Zamfara da aka kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga a ranar Lahadi. Idan ba a manta ba dai, tun a ranar 22 ga watan Satumba shekarar 2023 ne 'yan bindiga suka shiga jami'ar tare da yin awon gaba da saman ɗalibai da kuma malamai 30. A nasa jawabin shi ma dai da ya kasance a jami'ar yayin karɓar ɗaliban da malaman, mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Mumuni ya jajanta wa iyalai da kuma hukumar makarantar bisa abin da ya faru. Mataimakin gwamnan ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kuɓutar da sauran ɗaliban da aka sace a wasu makarantun ƙasar nan. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Yazid Abubakar ya fitar, ya ba da tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da yin iya ƙoƙarinta wajen ganin an kuɓutar da sauran ɗaliban da ke hannun masu garkuwa da mutane. To, wasu labaran da ba sai mun faɗaɗa su ba da suka danganci ɓangaren wato tsaro, 'yan bindiga ma dai sun sace mata da ƙananan yara a jihar wato Katsina, musamman ma ƙaramar hukumar Malumfashi. Labari ne dai mara daɗin ji, da dai mun shaida masu sauraro a mataki na shimfiɗa, ba na tunani sai mun ƙara wato karantowa, don duk abin da zai razanar da al'umma ya sa su a cikin wani hali mawuyaci, ba burinmu da fatanmu a ce mun ta faɗaɗa su ba. Wannan kenan daga jihar Katsina, a daidai lokacin da gwamnan jihar Katsina ma dai ya siyo motoci masu sulke kimanin 10, aka raba su zuwa ga ƙananan hukumomi takwas wanda suke fama da matsalar harin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. A ƙananan hukumomin takwas ɗin dai sun haɗar da ƙaramar hukumar Safana, Batsari, Ɗan Musa da Kankara, sai kuma Faskari, Sabuwa, Ɗandume da kuma Jibiya, kamar yadda gwamnan jihar ta wato Katsina Dikko Umar Radda ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN kenan. Waɗannan dai su ne labaru kimanin uku da ke da kamanceceniya da juna, musamman a mataki na tarayya da ya danganci jihar Zamfara da kuma makwabtan jihar ta jihar Katsina. Barin mahangar ambasada.
To, a kasan shi wannan harkar tsaro, kamar yadda aka yi magana.
Kuma ma dai ƙari da shi lamba ɗaya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin cewa babu batun ma ƙara biyan kuɗin fansa a yunƙurin da ake
Ya kamata. Babban matsalar da babban matsalar da aka ringa fuskanta a Najeriya ai shine abin da ake cewa non-sustainability. Wato non-sustainability shine kawai wato sai a je fa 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 a fara sai a daina, sai a je fa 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 a fara sai a daina. Ka gane ko? Wato ba a sustain, yawwa, ba
Tsarin baya ɗorewa.
Babu ɗorewa.
a Yawwa, ba a zuwa a kai abin ƙarshe. To amma na ji wannan gwamnati ko kuma shi mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ya ce za a yi sustain. To in dai an yi sustaining, za a iya maganin abu, in dai an yi sustaining. Amma magana shine fiscal, ka gane ko? Akwai abin da ake cewa fiscal war. To wannan za a iya yi, amma akwai maganar fa, kar su manta, akwai maganar har yanzu communities da yawa a waɗannan jihohin kaf wanda 'yan bindiga ne suke da control.
Suke da iko.
Suke da iko, wanda yanzu baka isa kai noma ba sai ka biya haraji, baka isa kai shuka ba kai girbi ba sai ka biya haraji.
Kasuwanci.
Baka isa ka je kasuwa ba ku buɗe kasuwa ba sai kun biya haraji. Wannan duk wani abu ne wanda yake nuni da alamun gwamnati biyu a ƙasa ɗaya. Dole ne a yaƙi wannan abun. Ba wai fiscal masu fitowa, shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Masu fitowa su kwashi mutane su yi daji da su, wannan ma yana da muhimmanci a yaƙe su. Amma wannan wato kamar wata gwamnati ce mutanen nan suka kafa a inda suke, wanda na ga ita gwamnatin ta yanzu ba ta ma damu da wannan ba.
Wacce kenan, ta jiha ko ta tarayya?
Gwamnatin tarayya da ta jiha.
Na.
Su idan ka dubi gwamnoni ai suna cikin tsaka mai wuya, musamman in ka ɗauki gwamnan Katsina, in ka ɗauki gwamnan Zamfara, idan ka ɗauki gwamnonin da waɗannan abubuwa suka shafa.
Irin Sokoto da ke.
Za ka ga kullum hankalinsa a tashe yake, saboda ai shi zaman lafiya, idan akwai zaman lafiya a jiha, shugaba shine wanda zai amfana da wannan zaman lafiya na farko. Sannan idan babu zaman lafiya, shi dai wannan shugaba wato gwamna shine wanda zai fi cutuwa daga wannan rashin zaman lafiya na farko. So saboda haka magana ta gaskiya shine jami'an tsaronmu da duk abubuwa da muke da su na tsaro, wallahi Malam Abubakar Sadiku, idan da gaske muke yi, wannan matsala ce karama.
Idan da gaske muke yi.
Za a ka ƙarshen cikin ƙanƙanin lokaci.
Idan da akwai Idan da akwai commitment, inda gaske ake. Amma wannan harka sai a shigar da bambancin siyasa, sai a shigar da bambancin ra'ayi, sai a shigar da abubuwa da yawa. Ina kai da kake da soja, mutumin da ya je Ingila, ya je Faransa, ya je Germany, kake da ɗan sanda da ya je Ingila, ya je Faransa, ya je Germany, ya je Canada, aka yi masa training, ya san komai. Sannan ka zo ka ce wai mutane da ka ɗiba a gari su ne za su yi ma maganin tsaro. Ina wannan?
Kama wani karin magana Hausawa da ɗan gari akan ci gari.
Eh, na. To ai magana, Alhaji, ita ce ɗan garin da za a ci gari da shi sai wanda ya san garin. Akwai ɗan gari da yake doɗaɗɗe fa, wanda na waje zai ba shi labari. Kana ina gwamnatin America ta zo nan?
Kifin rijiya da ake faɗa ɗan gari ne.
Gwamnatin America ta zo nan garin ta lissafa wa gwamnatin Najeriya manya-manyan shugabannin Boko Haram wanda mu muna cikin Najeriya ma ba mu san su ba. Wa'annan ai su ne 'yan garin, ba kai da kake zaune a gari ba. Akwai bambanci tsakanin ɗan gari da wanda yake zaune a gari. Ɗan gari shine wanda ya san shige da fice da abin da ke faruwa a gari. To jami'an tsaro da suke da training su ne 'yan gari, su suka san shige da ficen abin da yake faruwa a cikin gari. Magana ta gaskiya shi Magana ta gaskiya shine harkar tsaron nan an mai da ita business ne, Malam Abubakar Sadiku, kasuwanci aka mai da su.
Ba 'yan sa kai da ake ɗauka. Kasuwanci.
Jami'an tsaro matsakaita, wani lokacin ma har manyan ake zargi. Saboda haka dole ne gwamnati ta gane cewar capacity ɗinta ya wuce ma maganar yaƙi da 'yan bindiga. Sannan dole ne a kalli wani abu guda biyu, Malam Abubakar Sadiku. A ƙasar nan tuntuna aka riga aka yi doka, kotu ta yi declaring ɗin bandits ɗin a matsayin 'yan ta'adda. An siyo kayayyakin yaƙi.
A gaɓar da ake so a daidaita su da 'yan Boko Haram mataki.
An siyo kayayyakin yaƙi, an kashe biliyoyin naira, biliyoyin, trillions na naira.
Da
Dala suke fita ma.
Ka gane ko? Biliyoyin daloli an siyo kayan aiki, amma saboda har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka, a fakaice, wai wanda ya sayar ma da kaya, Alhaji, wanda ya sayar ma da riga, Malam Abubakar Sadiku, kamar wannan riga, ka je kasuwa, ka bayan ka biya kuɗin, sai a ce amma kar ka sa ta ran Monday, kar ka sa ta ran Talata, sai dai ran Juma'a da ranar Lahadi ko ran Juma'a. Wai shi zai gaya maka yadda za ka yi bayan ka siya ka biya. Yanzu a Najeriya halin da ake ciki, an siyo makamai aji, amma waɗanda suka sayar da makaman sun zana ka'ida cewar ga yadda wai za a yi amfani da wannan abin.
Sun ba da sharuɗa.
Kai ka ce kyauta suka baka ko aro, kuɗin ka kasa, kuɗin kasa kasa ka aro. Wai kuma saboda tsabar lalacewa an yarda a haka. Malam Sadiku, ga maka ga Ga ƙoshi, ga kwanan yunwa.
Wato nan ma kuskure ne.
Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu da'a ga abin halitta wajen saba wa mahaliccinsa. To ya zaka saba, ya zaka yi da'a ga wani bayan ka sayi abu ka biya a hannun shi? Kasuwanci ba ƙarya ba ne, duk abin da ka saya ka biya mallakin ka ne. Waɗannan jiragen da aka siyo, waɗannan manya-manyan motocin da aka siyo, waɗannan na'urorin da aka siyo sun isa a yi amfani da su a kawar da duk yaran nan da suke cikin daji. Na ce musu yara ne saboda yana da wahala ka samu wanda ya wuce shekara 30, 35 a cikinsu. Duk yara ne matasa. Amma wai har yanzu wai dokokin Bature ake bi bayan ka siya ka biya. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata idan muna so mu tabbatar da tsaro a nahiyar mu ta Afirka, a Najeriya, mu nuna wa mutanen da suke mana mulkin mallaka cewa fa tun shekara ta 1960 muka samu 'yancin kai. Idan ko ba haka ba ne, shugabanninmu suna nuna mana cewar har yanzu ba mu samu 'yancin kai ba, muna ƙarƙashin mulkin mallaka. Saboda haka maganganun harkar nan ta tsaro, jihar Niger, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar dole ne, dole dole ne mu yi amfani da jami'an tsaronmu, mu yi amfani da makaman da suke hannunmu, mu yi amfani da diplomasiya. Ka san sai ka sa abubuwa da yawa. Akwai problem din na bandit wanda da diplomasiya za a warware. Akwai problem din na bandit wanda da bindiga za a warware. Akwai problem din na bandit, ka gane ko, wanda da hikima da dabara da wayo za a warware. To duk yadda ka kai ka kawo, wa'annan jami'an tsaron namu suna da technical know-how. Dole ne gwamnati ta yarda cewa ta fito da karfinta, domin kuɗaɗen da take kashewa kuɗaɗen al'umma ne. A kare al'umma, a kare ƙasa, mu zama 'yantattu daga irin wa'annan ta'addanci da 'yan ta'adda da suka hana mutane zaman lafiya, suke zuwa su kashe mutane, su lalata musu dukiya, sun jefa mutane cikin talauci.
Wannan ina ganin wajibi ne, kuma gwamnoni in dai za su iya haɗa kai akan shugaban ƙasa ya kasa, gwamnatin tarayya ta kasa hana su haɗa asusun ƙananan hukumomi, me zai hana gwamnoni ba za su haɗa kai akan lalle lalle shugaban ƙasa ya tabbatar da cewar an zo an maganin tsaro a jihohinsu ba? Sai a wannan sai ka je ka yi roƙo yau, sai ka ga wannan gwamna ya tafi ya gana da shugaban ƙasa, sai ka roƙa, sai a ce to an kai 'yan sanda kaza masu ƙwarewa kaza, wannan ya je ya roƙa. Ba haka ya kamata harkar tsaro ta tafi ba. Mecece gwamnatin tarayya? Jihohi su ne gwamnatin tarayya. Mecece jiha? Ƙananan hukumomi su ne jiha. Saboda haka waɗannan al'umma da suke wulaƙanta, ai su ne ƙasa, su ne al'ummar ƙasa. Dole ne a fito da duk abin da za a iya yi, da duk wani ilimi, da duk wata ƙwarewa, da duk wasu kuɗaɗe, a tabbatar cewar an samu da mutane tsaro, an samu da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
To mintuna 15 suka rage mana. Akwai labaru guda uku da suka shafi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda Malam Suleiman Dandago ya fara irin makamancin wannan labari daga matakin jihar Kano. Na san kuma yana da abin faɗa. To za mu ɗan sa wancan labari da ya danganci tsaro, amma za mu kalli waɗannan labaru guda uku, Malam Suleiman Dandago. Duba da ka san akwai abin da ake cewa interest. Malam Suleiman kamar yana da interest.
A ba wani interest da yake da shi, amma dai labari ne mai ma'ana sosai saboda ya ɗan zo da yar turka-turka.
Kuma So sare ne kurin da shi a ciki.
Yawwa.
Allah kyauta.
Ni a fahimta ta, wallahi ni wannan ba labari ba ne.
To ya za a yi? Ai sun wallafa, an wallafa shi.
Saboda dalili bukatu ne kurin na wasu personal mutane, ba na al'umma ba.
Na.
Amma Malam Suleiman,
Mu kuma nan we are representing society.
Amma ka san wani abu, Malam Suleiman?
Ina jin ka.
Shi wato interest din wannan labarin, wato lesson ne yake nuna wa jihohi.
Na.
Yanzu misali, Malam Nasir Darasi ne, domin Malam Nasir El Rufai shine mutumin da ya uwaye makarbiya.
Darasi yake nuna. Akan sai an tabbatar da wannan.
Ka gane ko? Ya uwaye makarbiya, ya gina gwamna Shehu Sani. Ya karɓe sanata daga hannun dan uwan Uba Sani, Malam ya yake da suna, mai gashi.
Uba Sani. Ɗan uwan
Eh, wancan da ya fita ma daga jam'iyyar ba.
Wannan Shehu Sani.
Shehu Sani ya ba Uba Sani.
Ya ba Uba Sani.
Uba Sani yana sanata bai gama ba, ya so ya bashi gwamna. Amma a lokaci guda Uba Sani yake binciken gwamnatin Malam Nasir El Rufai.
To bari mu Wannan haka yake.
Muna son irin wa'annan abubuwa. Muna son irin wa'annan abubuwa.
Bari mu kalli wannan labarin.
Yawwa.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna dai ta kafa kwamitin binciken kuɗaɗen da gwamnatin El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Katsina, a Kaduna, a gafarce ni, karo na biyu ina ta cewa
Katsina nan dai tana
ya kashe. A majalisar ta ɗora wa kwamitin alhakin binciken kuɗaɗen tallafi da na lamuni da gwamnatin El Rufa'i ta samu. Haka kuma za ta bi diddigin kuɗaɗen da tsohuwar gwamnatin ta kashe wajen aiwatar da manyan ayyuka a tsawon wa'adin mulkin El Rufa'i tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Makonni 2 kenan bayan da a ranar 30 ga watan Maris gwamna mai ci Uba Sani ya ce gwamnatinsa ta gaji bashin dala miliyan 587 da kuma naira biliyan 85 da kuma kwangiloli 115 da a biya kuɗaɗensu ba daga tsohon gwamna El Rufa'i. Da yake magana yayin wani taro, gwamna Uba Sani ya kuma ce bai karɓi bashin ko kwabo ba tun da ya hau mulki a cikin watanni 9 da suka gabata. Ya ce amma duk da haka tilin bashin da El Rufa'i ya bar masa na ci, wato na cin kaso da kuma ciwo al'ummar jihar ta Kaduna tuwo a ƙwarya, wanda ya ce ko da albashin ma'aikata ma gwamnatin jihar sai ta kai ruwa rana sannan take iya biya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari. To a gefe guda ana ganin tamkar batu ne na siyasa, kuma na siyasan ba iya matakin jiha ba har zuwa matakin wato tarayya, shi ne ya sa ma dai abin yake ƙara kunno kai. To wasu kalamai a gefe guda kuma da shi tsohon gwamna El Rufa'in yake yi, wanda ake gani kamar ya bambanta da na gwamna mai ci Malam Uba Sani, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya na ci gaba da biyan tallafin mai, wani abu da ya ce 'yan Najeriya da dama ba su sani ba. Da yake amsa tambayoyin manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, El Rufa'i ya ce a yanzu gwamnati na biyan fiye da abin da take biya a matsayin tallafin mai a baya. Ya kuma bayyana cewa matakai da dama da aka tanada na rage raɗaɗin janye tallafin mai ba tsarin ba tasiri abin yake yi ba a cewarsa. A jawabin da ya yi lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin mai, sai dai El-Rufai, wanda a lokacin ya nuna goyon baya ga tsarin, ya ce dole ta sa gwamnatin yin gyare-gyare. A shafin jaridar Daily Trust da ya rawaito El-Rufai na cewa wurin aiwatar da tsarin, kamar yadda ake gani, gwamnati a yanzu ta gano cewa dole a ci gaba da biyan tallafi. Suna kuma biyan tallafin ne fiye da yadda ake biya a baya. Wannan labari kenan daga jaridar Daily Trust, inda kai tsaye wani ƙalarin labarin ma dai shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya shawarci shugaban Bola Tinubu da ya kori duk wanda ya gaza aiki tuƙuru a gwamnatinsa, kamar yadda shafin jaridar Leadership ya wallafa wannan labarin. Malam Suleiman, gare ka.
To bismillah. To bari in fara shi wannan labarin na ƙarshe da ke ba shugaban ƙasa shawara. To da tambaya zan shi da gwamnan shekara 8, mutum nawa ya kora?
Daidai malamai ya koyi malaman makaranta ko da
Shi ne tambayar da zan yi.
Amma ba yunƙurin gyara ba ne a iya cewa wannan lokacin.
A'a, a'a. Ai ba mu ce kai a gyara ba.
Wai kwamishinoni.
Shi ai shugabanci a ka'idarsa role model ake so ka zama. Ba kurin ka faɗa kai koma ka noke ba. Ai yayi shugabancin shekara 8, so ake a koya daga gare shi, mutum nawa ya kora.
Kwamishinoni nawa ya kora na shi?
Shi da yake so a kori waɗanda Ha?
Ba gazawa suka yi ba kuma.
To ai shi
Ai ga Kaduna na ana ba ga Kaduna na ana korafi akan ta ba.
Yawwa, to shine idan har misali ya ce kowa is capable a lokacin da ya gwamnati, to me yasa zaki samu wani allegation a kansa kuma? Wato shugabannin siyasa na ƙasar nan fa suna mai da kowa fa tamkar wani sabon ɗan yayi ko kuma wanda wato zuwa mu makaranta da shekarun da muke da su a duniya ba su da amfani. Shi sa na kan fiti da'awar ciwon ƙungiyoyi da sauran masana su yi taka tsantsan kar wannan kwalin karatun da aka yi ya zama ya ansa sunan abin da malami na Profesa Aliyu Dauda yake faɗa kullum, yake cewa meal ticket ne kawai. Kowa ya je ya yi karatu kurin dan ya ci abinci, ba wata manufa. Ana kallon ana cutar al'umma, ana zalunta al'umma, amma ƙungiyoyi da masana kowa ya ja baki ya shiru, jira ike shi ma ya samu kafa don a ɗora shi. Wannan shine idan har yana ba Tinubu shawara ya kori wanda ya gaza, to a shekara 8 mutum nawa ya kora shi?
Kaga gazawa ai kamar ta zo, su ma watakila gazawa suka yi aka sallama, shi ma in sun gazan yanzu ya yi haka.
A'a, magana fa guda biyu ce, kamar baka fahimci abin da faɗa ba. Idan Tinubu an ce ya kori wannan duk ya gaza a gwamnatinsa, tunda yanzu sabuwar gwamnati ce ake ba shi shawara, ake ba shi hange.
Kamar yanzu Shi ma wa ina maganar a lokacin sa kamar waɗanda ya sallama gazawa suka yi.
To. Abu ya sallama din ne?
Shi Wai a baya da kuke faɗa yanzu.
Ai wa mutum ne ya sallama gwamnatinsa?
Kwamishinonin sallama, sakatarorin gwamnati.
Shi tun da ya hau sakata to bari mu gaya maka wani abu. Ya sallami kwamishina kawai da ɗaya don kwamishinan a cikin taro ya kira tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido, ya ce tsohon sarki.
Eh, mun ji dalilin wannan.
Instantly aka sallame shi. To wani abin da shafa al'umma ne?
Chief of staff ne.
Wani abin da shafa al'umma ne? Wannan is personal issue ne tsakanin saboda abotansa take tsakanin sa tsohon sarkin Kano. Amma me aka yi na almundahana daga cikin kwamishinoninsa wanda suka gaza cika nauyin al'umma da aka dangwala musu ƙuri'a a kai?
To ko bai a same su da laifin ba ne shi sa bai.
To me yasa ake zargin sa yanzu kuma?
Wataƙila
Go sabuwar gwamnati me yasa take zargin badakala?
To ai na ga kamar ga su Betta Edu an sallama, ga an dakatar, ga su kaga kamar.
To me na shi na magana to?
A'a, Betta Edu ai gwamnati tarayya ce. Muna fasa yanzu.
Wai to ai shawarar da yake ba.
A yanzu ne bayar, ai bayan an yi wancan.
Ai to ka gani, shi sa ka kaddara ma kafin a yi wa Betta Edu sai da suka ba da shawara aka yi, shi me yayi? Muna gaya ma shi shugabanci role model ne. Da me za a yi koyi da shi, tarihi da me zai tuna da shi, shine maganar da muke.
To mu kalli sauran labaran.
Kuma Malam Suleiman.
To saboda kaga anan magana ce ta kurin su yan suna da murya mai zaki da za su fito a ji su.
Su dole sai sun yi magana.
Kar ka manta fa bayan saukar Obasanjo daga mulki, El Rufa'i da shi da waɗansu 'yan ƙasar nan kana ganin gudun hijira suka yi. Ka dubi dai Umar Yar'adua, kowa ya san ba mutum ne mai zafi ba, kuma ba mutum ne wanda yake mai arrogant ba. To amma kaga kalle da suka riƙa cutar da gwamnatin Yar'adua. So daga magana ce guda ɗaya, karatun da muka yi mu dai da kuma shekarun da muke yi yanzu a duniya a matsayin mu na mun kai shekaru a wannan duniyar yanzu, irin shekarun muke kai, ni ba wanda zai raina min hankali, sai dai mutum ya faɗa don ya ji daɗi, amma ni ba zan zama yaron wani ɗan siyasa ya zama ya exploiting ɗina ba.
Kuma Malam Suleiman, kuma Malam Suleiman, idan ka kalli Malam Sadiku, gaba ɗayan mu nan idan muka kalli tarihin bashin jihar Kaduna, ai ya samo asali tun lokacin Malam Shehu Sani yana sanata.
Sai
Ka san Malam Shehu Sani yadda su wa yake da suna Senate President ɗin na su Bukola Saraki suka hana gwamnatin tarayya ciwo bashi.
Bukola. A tenuwar farko ta bara ba, eh.
Haka ya hana Malam Nasiru El Rufai ciwo bashi a shekara 4. Yana ɗaya daga cikin dalilin da Shehu Sani abin nan Nasiru El Rufai tsama ta shiga har ya sa wannan ya faɗi daga zaɓe, aka kawo Uba Sani.
Tsama ta shiga tsakanin sosai. Sai da aka karya shi.
Shi Uba Sani da kansa yi wa Nasiru El Rufai approval ne ya karɓo wannan bashi.
To kaga
To yanzu da ya karɓo wannan bashin, sai kuma ya zo ya zama gwamna. Yanzu wannan bashin ya riƙe masa wuya.
Bai gano sharrin da zai faru ba sai da ya zo shi yanzu ya ga sharrin a shi zai shafa.
Zan iya tunawa a farko farkon 2015.
2015.
Eh, 2015, lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya bar gwamnati, Ganduje ya zo. An tambaye shi, saboda a lokacin an ƙirga ana bin jihar Kano a lokacin naira biliyan 350. Zan iya tunawa jarida da na karanta, sai aka tambayi Ganduje wannan bashin da tsohon gwamna ya bari ya menene? Sai ce ai wannan bashi da aka bari is justifiable. Haka ya ce. Mene justifiable? Wato ma'ana wannan bashi ba shi da wani illa, ba wani abu, ba ruɗu a cikinsa.
sun san da shi ba ruɗu a cikinsa.
Ka gane ko? So wannan ita ce biyayyar da 'yan siyasa suke wa 'yan siyasa 'yan uwansu.
Magabatansu.
Ka gane ko? Amma daga baya kuma sai ya dawo yana yin korafi. To ni abin da nake so in ce a nan, ka gane ko, shine gaskiya fa ko Shehu Sani ya yi ta maza.
A wancan lokaci.
Da wannan lokacin.
A yanzu da ake zo a matsayin yaransa an ba shi takara.
Uba Sani dai, ba Shehu Sani.
A Uba Sani kai.
Uba Sani.
Uba Sani.
Yawa.
Shi Shehu Sani ya taka tashi rawa shekara 4 bai bari an ciyo bashi ba.
A to ai bari ka jin tabbatar ma da abin da kake faɗa. Ai shugabar jam'iyya mata ta jam'iyya ma a Kaduna. Ai ta fito ta kalubalance shi, aka ce an dakatar da ita. Ita ba za ta yi wa Nasiru El-Rufai butulci ba. Da su wajen 'yan siyasa sunan kalmar butulci.
Kuma kaga An ce jami'an tsaro na farin kaya sun ɗauke ta sun tafi da ita, amma a wayewar safiyar wannan rana ita waccan ɗin, a wayewar safiyar wannan rana kuma an tabbatar da an sake ta.
Ita Umar Leader To kaga wannan kala kai faɗa ya ƙoƙarin da kaga su 'yan siyasa sun so mu fito da matsayin su cewa ya zama butulu.
Ka gane?
Ya zama butulu.
Abin da
Wanda ka kare haƙƙin al'umma, ka tabbatar da rantsuwar da kai ya zama to in totality.
Gaba ɗaya yanzu yawa, mu kalli kuma daga zauren majalisar dokokin jihar da suka kafa wancan kwamiti da za a binciki tun
A yanzu ga amsa ambassador ya fito ita kan ciwon bai san shi shari dan aiki ba ne da yadda isa ya ba ya karfafe shi aka yi approving bashin. To yanzu kuma ya da ya zama shine gwamna. Yanzu wannan abin da ya yi approving saboda dan uwansa da ya riƙa yakan irin rufai akan magana cin bashin nan, to shi da aka jawo shi, ka san wato a wani
Amma akwai wasu majiyoyi masu tushe da muka yi bincike, ka san batu na jarida. A kuma
Sai abu ya fito tukuna wani lokacin.
Sai majiyoyi a wannan tsukukun bayan wannan takaddama ta kunno kai. Guda daga cikin wakili a gwamnatin Malam Nasirin da kuma yanzu duka yana cikin gwamnatin, ya ce tun da aka kafa aka dawo demokaradiyya aka kuma ci gaba da mulki, babu wani gwamna ya bai ciwo bashi ba a cikin gwamnonin da suka Riƙe Kaduna.
Riƙe Kaduna.
Kuma da ita ɓangaren a shige da ficen kuɗi yake jagoranta, ya kuma bayyana cewa ko a cikin watannin nan ƙasa da shekara guda da shi Malam Uba Sani, Debt Management Office da ke birnin tarayya Abuja da suka fitar da adadin basussukan da ake bin kowace jiha, shi ma ya ciyo basussuka sau biyu.
Na cikin gida.
Amma a cikin wannan labarin ya kuma ƙaryata wanda shi wannan ya tabbatar da cewa yana da kwafin da komai wanda muka tattauna da shi na shi ma Uba Sanin a wannan ƙadamin ya
Ai da sai ya bayyana mana.
A to za ka ji.
Sai bai fitar da
Ka daina wahalar kanka. Yan siyasar ƙasar nan Allah kaɗai za su gaya ma kai da su. Ni dai shine matsayina, saboda ni na yanke ƙauna, na ɗeba haso. Na a tsaya mana ka ji inda zan sauka tukuna.
A'a, ba
Ni na ɗeba ƙauna da magana jin tausayi ko jin kai daga wajen shugabannin Najeriya.
Ba su da shi.
Bari in baka ban ko ta labarin da karanta ɗazu na ambassador i magana, ni ba magana a kansa ba. A nan ƙasar ba kana gani Matawalla tsohon gwamnan Zamfara Abdulrashid Bawa ya zarge shi ya tafi ya bar albashi, bashin albashi na ma'aikata na wata 6 bai biya su ba, sannan ana neman naira biliyan 70 a ƙarƙashin gwamnatinsa.
70.
Shi kuma ya zargi a Bawa da tuhumce-tuhumcen ciwon kuɗaɗen da EFCC take karɓowa ba sa remitting a asusun gwamnati. Kana ganin ƙarshe inda Abdulrashid Bawa ya ƙare, A gidan yari, kana ganin inda Matawalle ya ƙare. Talaka zai daɗe yana shan wahala a wajen 'yan siyasar Najeriya, ba sa ƙaunarsa.
Idan bai Hankalta ba kenan.
Ai ba sa ƙaunarsa. Idan za mu dawo mu kama Allah da gaskiyar shirin da muka yi na Litinin da ka jagoranta, maganganun da muka faɗa, in mutane su da su kama Allah, wallahi ba wani ɗan siyasa da ke kishin talaka, yake tausayin talaka.
Mintuna 3 suka rage wannan shirin.
So haka magana ce jam'iyyar su ɗaya ce, da PDP da SDP da NNPP da APC, jam'iyya ɗaya ce.
To Allah ya kyauta.
Da ma kowace.
Duk wanda ya hau treasury Najeriya ƙoƙari ke rufa. Gashi dai currently na ba da misali case ɗin wannan Abdul Ningi. Kuɗi na 'yan Najeriya tiriliyan 3, sama da tiriliyan 3, amma duk ƙasa kowa ya ja baki ya shiru, banda gwamnansa na Bauchi, shi kaɗai ya fito ya magantu.
Kusa da tiriliyan 4.
Amma ba wani responsible mutum da yake kishin wannan kuɗin na al'umma ne.
To masu mu kalli saƙonnin masu sauraron mu.
A manya, misali manyan asibitocin Najeriya na duk inda teaching hospital yake, ka je ka ga yanzu asibitin Malam Aminu Kano, in ka je inda ake scanning, idan ka je likita ya rubuta maka fa abin da ake neman sa emergency, saboda layi ne, scanner ƙwaya ɗaya ce ko biyu kawai, sai dai a ce da kai sai nan da wata 3 za ka hau layi. Shi kuma ciwo ƙyale ka. Wannan tiriliyan ɗin kuɗin ana kallon ki siyo kayan aikin da zai ci rayuwar al'umma. Ilimi sun ce sai dai su ba da bashi, ba za su biya ba, amma ga tiriliyan 3 da wani abu an wata kalma suna da su. Abubuwa irin wannan su aka 'yan siyasa, shugaban 'yan siyasa ba sa tausayin talaka.
Masu yawa. An ɗau zafi yawa.
Shi kuma duk wanda yake bin su, ka jira za ka gobe ya da sai musu Allah isa.
To bari mu yayyafa masu neman ruwan sanyi.
Eh, abin ne akwai takaici, Malam Abubakar.
Abin da sa logic ne, gara a fito da talaka wannan
Kwarai da
Tunu Nura Muhammad.
logic din in zai hankali yayi.
Tuma Nura Muhammad ya ce salam, yana tare da mu. Akwai Real Abdul ya ce ina muku fatan alkhairi. Akwai Yusuf Ali Umar, duka dai aka fasa da zumunta na Facebook makera, ya ce masha Allah Sadiq, barka da safiya, da fatan za ku tashi lafiya. Siraja Lawan ya ce assalamu malaman kanin jaridu, dukkanin labaran ku sun ɗauki hankali, ina muku barka da dawowa, sunana Siraja Lawan Gezawa. Akwai saƙon Nasir Suleiman wanda ya ajiye daga wato ya ce Abubakar Sadiq tare da manyan baki, ambasada da malam ɗan dago, fata alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. Tony Cruz Ƙofar Wambai. Zaharaddin Lawan mazaunan Tanko shi ma ya ajiye sakonsa. Akwai Mujahid Aliyu Muhammad tare da Rufa'i Yusuf Koko da kuma Ismail Umar. Akwai Suleiman Isa Alasan tare da Awal Ibrahim Hamadi Suleiman, wato Sha'ibu Sani Tufa. Akwai Abubakar Sani tare da Abba Jesse Yan Dabo, Abubakar Jaka Dan Zaki. Akwai Sani Wangara tare da Rabi'u da kuma Gali Rollers Ɗan Tsawa. Wato dandalin wannan shiri da ke kafar sada zumunta na Facebook, wato na WhatsApp kuwa, akwai Hamisu Kamando Mangwaron Shata ya ajiye sakonsa wanda ya ce Allah ya bayyana gaskiya al'amari akan batutuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Buhari Kana Tisha ma ya ce salam, dukkanin labaran kusan ɗauki hankalina, musamman ma labarin tsohon Gwamna Ganduje da kuma na Malam Nasir El-Rufai. Akwai Usman Abubakar Adam shi ma aje sakonsa a kafar sada zumunta na WhatsApp tare da Bello MBBC Gaya. Akwai wato saƙon Mubarak Nuhu Mubi daga Unguwa Uku. Akwai saƙon Nasiru Haruna shi ma aje, Abba Jesse Indabo. Akwai wato saƙon Safiyanu Mustapha, muna matuƙar godiya. Akwai Abdul Amin ya ajiye sakonsa, Hamade da Ahmad Rabi a Hanaf shi ma ya sauke sakonsa, duka a dandalin wannan shiri da ke kafar sada zumunta a WhatsApp kenan. To mun ma dora da minti guda, ban san da me za mu rufe wannan shiri ba.
Ni manta ne, ran Monday akwai Muhammad Bello Dan Batta, yana ga cikin mutanen da na so in gaisar, da fatan kuma yana da lafiya, an yi sallah lafiya, dan na sai kan ɗan laruruka wasu lokutan, da fatan Allah ya bashi lafiya da kan sauran al'ummar musulmi. Allah ya amfana da mu da abin da muke faɗa, mu kuma ya ba mu ikhlasi a cikin duk abin da muke faɗa, isa neman yarda sa muke.
To Allahumma amin. Ambassador.
Eh, akwai lokaci ko?
Ya wai dai ba
Ya ce
Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske da ɗumbin masu sauraron mu, ba za mu iya faɗa sunayensu ba gaba ɗaya, amma irin su Umar Abubakar Alhaji, irin su Alkanawi Alfalaki, irin su Malam Sabo Yaranci da sauran masu sauraron mu, Yusuf Nadabo Gumel da dai sauransu wanda ba mu faɗi sunayensu ba, irin su wanda Sanata Bello Muhammad Karaye.
No. To fa. An manta. Na'am.
Duk muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a ci gaba da sauraron wannan shiri a duk ranar Laraba da sauran ranaku ba da ake.
bibiyar.
Ke gabatar da shi.
To masu sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mai salama da ku, fatan kun ji daɗin labarin tare da fashin bakin da malaman namu suka yi duka dai a cikin wannan shiri na Kanun Jaridu a wannan rana ta Laraba 17 ga watan Afrilun shekarar 2024.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sabon shirin na nan tafi a gobe in Allah ya sa za mu gani da misalin ƙarfe 8:30. A madadin ne Abubakar Sadiku nake cewa a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun bar ku lafiya.